Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Members of the State Caretaker Committee, the Zonal Secretary, my brother Alhaji Tukur Gusau, our elders, our party leaders from local government and ward level, members of the press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. In the name of Allah, the most beneficent, the merciful, may His peace and blessing be upon our noble and humble Prophet Muhammad bin Abdullah, his companion, his household, and all those who follow his teaching till the day of reckoning. Distinguished members of the press, I'm happy to be here with you again in order for me to brief you on the activities of our great party, the APC. The essence of today's briefing is to draw the attention of the general public, especially our party supporters, on the misleading utterances of the former Senator Ahmed Sani Yerima Bakura, as widely reported by the press. You recall recently, the state senator claimed that henceforth, anybody who has not renewed his APC register with the new campaigns in the state will not be considered as a party member, and hence can neither vote or be voted for in any of the party congresses and subsequent elections. For the avoidance of doubt, let it be clear that the party in Zamfara has already registered over 770,000 members, and a register is being maintained by each of the 147 wards in the state in accordance with the provision of Article 9F of the APC Constitution. Let it also be crystal clear that going by Article 9(5) of the APC Constitution, no membership of the party can be terminated except by death, resignation, expulsion, procurement of membership of another political party, accepting political appointment for any political party or opposition government. Therefore, the devilish and misleading statement by Yerima Bakura that the membership of over 770,000 APC supporters in the state is annulled is totally unfounded and an attempt to disorganize, disunite, and ridicule the party while misleading the general public. This is in addition to the fact that many governors, they come to APC in the previous time, and even recently, the Ebonyi and Cross River governors, they come to APC, but none of their party registers were cancelled. Why Zamfara? Ladies and gentlemen, members of the press, this we believe is part of his grand plan to wipe out the influence of APC in the state and the nation, using some unpatriotic elements and the stabilization agent of his caliber. Be reminded that Yerima was the brain behind the challenges we faced in the 2019 general election through his dubious act for his personal gain, which resulted in losing all our elected positions, and is here at it again. Let me use this medium to register my sincere gratitude and appreciation to the party leader, the former governor, His Excellency Waziri Abubakar Shettima Zamfara, and all other critical stakeholders for their relentless and united support to the party. May Allah continue to guide the party at all levels, and particularly our teeming faithful members at the grassroots. Remember, they are our constituents and supporters. May Allah reward all of them.
Conclude, I want to sincerely all our leaders, our team supporters, that that statement is untrue, is not backed by any constitutional provision of our party. The Constitution 9(4) said membership in register, meaning one, why having another register in our words? This is an attempt, as I said, by the former senator to cause chaos and destabilize us. But we will resist that. And I'm calling on our team of supporters to please ignore that statement. We are registered, remain valid. Nobody can change that. May Allah reward all of you. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da ɗaya bayani a cikin harshen Turanci. Ina so a ba da dama a godiya musamman ga jajirtattu shugabannin da muke da su a mataki na mazaɓu da kuma shugabanninmu na matakin lokacin gwamnan jiha da elders namu da musamman zonal secretary da muke da shi a nan wurin. Godiya ta musamman ga jagorar wannan tafiya, His Excellency Engineer Abubakar Shettima Zamfara, da dukkanin jagoran da muke da su, kamar yadda ya bayani, Sanata Kabiru Garba Marafa, Sanata Lawal Shu'aibu, Sanata Tijjani Yahaya Kaura, Dr. Dauda Lawal Dare, Ikra Aliyu Bilbis, Sagir Halifa, Ibrahim Shehu Kaura, da duk sauran waɗanda suke ba dare ba rana suna ƙoƙarin ya kai su tabbatar da cewa wannan jam'iyya ta zauna lafiya. Kamar yadda kuka sani, wannan kira muna bayani ne kan wasu kalamai da muka ji da girma tsohon sanata, Sanata Ahmed Sani Yerima Bakura ya yi na cewa wanda duk bai rijista ba, wanda rijista da aka yi, wanda mu a mataki ma da ake cikin an ɗauke ta a matsayin illegal, muna ko doka ta koko ta ce a yi maintaining status quo. Wanda duk bai sake sabuntawa ba, to baya ya ko ya ishi mashi membership yake nufi. Ina kira gare ku yan uwa, kamar da kuka sani, wannan jam'iyya ƙarƙashin jagoranci na Sanata Waziri Abubakar ta riga ta rijista mutum sama da 770,000 wanda suka rijista, kuma wannan rijistar suna can a mazaɓun mu kamar da dokar jam'iyya ta bayar. Bisa ga wannan, ina son ƙara sanar da ku cewa wani sashe na 595 na wannan kundin mulki na jam'iyya ya ce babu wanda ke da iko ya soke rijistar wani in dai ba mutuwa ba, ko kuma mutum ya sauka da kai ne, ko kuma ya anshi wata rijista ta wata jam'iyya, ko kuma ya anshi wani mukami na wata gwamnatin adawa, ko kuma makamancin irin wannan abubuwa. Saboda wannan kalamai na Sanata Ahmed Sani Yerima Bakura kalamai ne da ba su dace ba, kuma kalamai ne na alamun ƙoƙarin kai wannan jam'iyya ga wani wurin da bai kamata a kai ta ba, wanda ba daidai ba ne. Duk da mutum yana da ‘yanci ya yi magana, ra'ayin ka ne da yake faɗi, amma dai yana da kyau idan mutum zai magana ya yi magana wadda take da kariya, wadda take tabbas. Duk da muka samu a shugabanni a mataki na ƙasa, babu wanda ya ce wani na iya soke rijista wani. Musamman kamar aka sani, wata ƙungiya ce aka yi da zarar cewa za a zo wanda ba su yi suka yi da kafa suka dawo a masu, shi ne aka so a ba da dama na cewa an soke rijista. Wannan ba daidai ba ne. Wannan wata kafa ce ta yi matsa da wannan tafiya domin a mai da mu kamar irin abin da aka yi wancan lokaci, lokacin 2019 election. Bisa ga wannan, ina ƙara tunatar da ku cewa ba nan ɗaya ba ne gwamna ya yi da kamfen. Akwai jihohin Ebonyi da Cross River wanda gwamnati su yi da kamfen, amma ba wanda aka ce an soke saboda ni Zamfara. Muna da hankali kuma namu hankali musu abin da ya faru. Wancan abu da ya faru ɗauke shi a matsayin darasi, kuma a matsayin mu na musulmi mun yi amanna Allah yana darajta mutum ta kowace hanya ya ga dama. Amma da wannan mataki da Sanata Ahmed Sani Yerima Bakura ta ɗauka, mataki ne wanda yake da shi na ganin cewa ya gurguza wannan jam'iyya a matakin jiha, a mataki na ƙasa, ko kuma kawo wata hatsaniya wanda za ta sa kullum a ce kawo wani abu a je a kai domin a warware wannan matsala. Wannan bai daidai ba ko ba za mu yarda da shi ba, kuma yana tabbatar da jama'a cewa wallahi za mu wasu amma da duk kana da dukkan shugaban da muke da su tsayin daka ba za mu yarda da wannan ba. Kuma da wata ƙarshe insha Allah za mu yaƙe ta yaƙin da ya kamata mu yaƙe ta da makaman da muke da su na dokoki, wanda kuma sai wannan jam'iyya ta tsaya kan doka da oda. Shugaba kuma ake faɗi Muhammadu Buhari shugaba ne wanda duk abin da ya faru zai ce a koma ma doka. Babu wata doka da ta faɗi wannan, saboda haka ba za mu yarda da wannan. Bisa ga wannan, ina.
Sai in ƙara tabbatar ma shugabanni da 'yan jam'iyya cewa matsayin su na halattattu bisa ga dokar da muke ciki yanzu ta kotu wata ce a dakata, za a sake shiga 7 ga watan 10, wanda wasu daga cikin shugabanni suka kai ƙara jam'iyya ta ƙasa da hukumar zaɓe cewa babu hurumi da za a ce an soke wata kai ta kafin babu wani hurumi a constitution ɗinmu wanda ya ce akwai inda za a yi ta na mutum uku, babu wani. Wasu ma wanda ake magana ko rijista ba su da ita ta zama 'yan jam'iyya. Wannan ya saba ma hankali kuma ba za mu yarda da shi ba. Kafin in ƙare, na son ƙara godiya ta musamman da jagorar wannan tafiya ta Mr. Bazili ya ranka shi Zamfara. Ba dare ba rana yana tsayuwa na ganin cewa ya tabbatar da cewa ya ƙara mutuncin, kamar yadda ya faɗi, babu wani abu da yake buƙata nan, amma ya alƙawari insha Allah ba zai ku ba. Yana ɗaya daga cikin babu wani gwamna a arewaci da muke cikin wanda ya mulki yake kula da mutanen shi irin shi a halin yanzu. Duk Najeriya abin da ake yi, wasu abin da aka yi na kulawa da yan jam'iyya bayan wani da aka samu mun tsaya madawacin abin da muke ɗaya abu guda ana fata shi Allah sai aka gina wannan jam'iyya. Dare guda da duk mai hankali ya sani babu yadda za a yi wani ya zo ya ce ko ni ƙarfin shi ya kore ka da cikin gidanka shi ya zauna lafiya, ƙarya ne. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Amma dai kamar na faɗi, shi mai daraja gwamnati shi ma ya gamsu da irin jajircewa na wannan jam'iyya, kuma yana da rijali na cewa ya ga rinjaye bisa ga wancan jam'iyya wadda ne mace ta riga ta hude ba za ta bashi ko ba ta kamata bashi ba. Shi asali da kawai wannan jam'iyya domin a tafi tare. Kamar yadda aka faɗi, shugabanni kun ga ya ziyarci shugabanninmu da shi jagora da Sanata Kabiru Garba Marafa, kuma ana tattaunawa. Mun je mun yi mitin Abuja, saƙon da ya aiko da shi an mai mashi kuma da jagora ya bayani na cewa eh, kaso da aka yi mun ce mun yarda da kaso 50, kashi 50-50, amma shugabanci yana hannu. Babu inda aka ce shugabanni za su su da jam'iyya. Abin da muke sa rai mu samu daga hukuma jam'iyya ta ƙasa shine yabawa, musamman yaba ma jagora da yaba ma 'ya'yan jam'iyya da jihar Zamfara sai da suke tsayin daka bayan matsalar da aka samu, suka tabbatar cewa jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta zama jam'iyya mafi ƙarfi a duk wannan yanki da muke da shi. Kuma wannan gaskiya ne, kowa ya sani, su ma sun wanke su gargar shugabanni. So dai mamaki idan matakin jam'iyya na ƙasa za su yi tunanin bare wani ya zo ya dinga amfani da wata dama na ganin cewa an musguna mana jam'iyya ko kuma an yi dukkanin mutanen da suka yi tsaye tsayin daka suka gina jam'iyya. Wannan shine ake ce macen amana. Kuma insha Allah na san duk shugaban da ke da hankali ya sa abu da yake ba zai daga wannan ba. Za mu yarda ba, a tsaye muke. Insha Allah za mu ci gaba da gwagwarmaya, za mu ci gaba da biya da doka da oda, ba za mu bari ba don tunzurawa kamar yadda aka saba yi muna tun suna PDP cin mutunci cin zarafi na shugabanninmu. Mun ci haƙuri mana bin doka da oda. Kafin kare yan uwa, ina son amfani da dama in kira ga hukumar Hizba ta jihar Zamfara, musamman shugabanninta, su sani abin da ya kawo su, an kawo su ne domin kare shari'a musulunci, kare martabar shari'a musulunci. Kada su bari wasu wanda ba sa tsoron Allah su rinka amfani da su. Bayanan da muke samu, tantaccen bayani, ana ta mitin ba da rana a gidan wani a nan Gusau na gani ya za a kulla wani shari a nan ofis namu. Su sani dukkan hukumomin da muke da su tun daga NDLEA da 'yan sanda sun yaba ma wannan ofis. Akwai lokacin da muka aka musu takarda ta musamman, muka ce mun ba su dama duk sanda suka ga ana wani abu wanda bai dace ba, musamman idan suka ce wallahi su zagaya ko wannan ofis namu yana daga cikin ofis wanda yake tantance tsarkakakken ofis. Saboda haka hukumar Hizba, na san shugabanni suna jin tsoron Allah kuma suna jina yadda ake samun labari har zuwa gobe akwai mitin da ake yi kullum, ya za a kulla ma wannan ofis shiri ko kuma kulla ma wasu daga cikin shugabannin mu shiri na ganin cewa an wasu kalamai. Su sani za su koma ma Allah, kuma Allah zai tambaye su duk abin da kai za a koma ma Allah. Kuma wallahi ba za mu yadda ba, za mu tsaye daka mu kare mutuncin kanmu, mu kare mutuncin shugabanninmu, mu kare mutuncin wannan tafiya da muke yi. Kullum ina kira ga yayan jam'iyya cewa a bi doka da oda. Ina son haka in kira ga kwamishinan 'yan sanda, mun aka mashi takarda kwanakin baya a ba su sati 2 da suka so uku ko so uku an ta turo mutane su zo su kawo mana hari a wannan ofis, kuma an san wanda ke wannan abu, ko muna da rijali cewa mai daraja gwamna ba shi ke aikowa ba ko wannan cin mutunci. An san tsirarun mutane ne waɗanda dama suna tare da mu suka bar mu suka koma can suna ƙoƙarin su ga sun nuna su wasu abu ne kawai su ne amfani da yara wasu yan ta'adda da sun cewa su cewa a zo a kawo mana hari. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Ina kira ga kwamishin 'yan sanda, takarda da muka aika mashi akwai buƙatar ya diba a zaƙulo wanda suka aikata wannan abu domin a hukunta su, don wannan zai sa gobe kada wani ya sake aikata.
Duk takardun da ake buƙata na court order mu tura dukkan jami'an tsaro, kuma ina tabbatar da jami'an tsaro cewa insha Allah za mu ci gaba da zama masu bin doka da oda kamar da kowa sun jagora, kowa ya faɗi yana ɗaya daga cikin shugaba wanda ya tsaye da ganin cewa ya kashe kowace irin adawa ta siyasa lokacin mulkin shi. Shi ne ya tsaye ya tabbata cewa ba a ci mutuncin kowa a wata jam'iyya, ya ba da dama ga kowa abin da ya kamata. Zai mamaki irin wannan yanayi a ce irin hukuma ta Hisba ko su ɓata gari daga cikinta, tunda ina da rijiyar cewa shugabanninta su san abin da suke ba za su tafi irin wannan ba, amma muna da labarai ko muna da insha Allah lokaci yayi za mu bayyana mutane abin da ya kamata. Ina roƙon Allah bai sarki ya saka mu kowa alheri. Ina roƙon Allah bai sarki ya sa mutanen da ya kamata su ba mu hankalin su na kallon cewa sun ba da shawarar da ya kamata a jam'iyyar ta ci gaba da samun nasarar da ya kamata ta samu. Kamar na faɗi, duk soyayya da ake ma wannan jam'iyya bai rasa nasaba da irin ba dare ba rana aikin da jagora ya yi. Duk inda ka ga za ga wutar lantarki, za a ga electricity, za a ga tituna, za a ga makarantu, za a ga asibitoci, kuma kyauta wa jama'a da aka yi don su samu zaman da ya kamata su samu. Wannan abubuwan su ya kamata mutum mai hankali ya zo da shawara na a ci gaba da su, domin irin wannan babbawa ta siyasa babu abin da ke kawo illa ci bayan jiha. Za a ci gaba da yi a jaye da shugabanni hankali da ko su iya su abin da ya kamata ya zama ta hankali su ɗauku. Kamar yadda sani, jagora kullum yana tunani cewa ya za a yi jiha ta ci gaba. Muna buƙatar da ɗauki sarki shi tabbatar da alheri. Wanda suka zo nan, Allah shi bai da kowa gidan shi lafiya. Kuma kamar yadda na ce, hawaye na ƙara tabbatarwa cewa rijistar ku tana nan. Duk wanda ya zo ya ce ko wata rijista ƙarya ke yi, babu wani. Ko kwamiti da ake na tuntuɓa sun zo ku saurara musu, lokaci bai yi ba. Na farko muna kotu, na biyu jagororinmu da shi jagora da karan kai ne mai jagora yanzu haka suna kan wani yanayi na yaƙini na what do you call this? Na tattaunawa tsakanin su da juna a can level nasu, wanda kamar da muke masu bin doka da abin an kai ƙarshen insha Allah za mu sanar da ku. Amma da ba za mu yadda ba da cin zarafi ko cin mutunci na ɗaya daga cikin wanda muke wannan tafiya da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Tukur Abdulkadir Gusau, ni ne Zonal Caretaker Secretary North West, sashen arewa maso yamma, tun an kafa jam'iyyar APC har bisa ne. Ina bisa kan wannan kujera kuma zaɓaɓɓe nake, halartacce nake. Abin da ke faruwa a jam'iyya shine maganar rajista. Jam'iyya ta zauna ta yanke shawarar za a yi rajista, duk da mun nuna musu ba daidai ba ne. To da aka yi aka ba sakataren jam'iyya George Boye Boye damar ya je ya rubuta takarda. Wajen rubuta takarda ba inda aka ba shi umarnin ya magana sabunta rajista. Shi ya ƙara wannan kalma ta sabunta rajista. To ina tabbatar muku da cewa wannan magana ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Wannan shi ya zo ya shirya da wasu masu yi ma jam'iyyar APC zagon ƙasa a jihar Zamfara suka yi wannan abu. Mun wancan rajista da aka zauna aka yi, mun duba tsarin mulki ta yi ta daidai a matakin zone, mun gamsu, uwar jam'iyya Abuja ta gamsu, ba inda uwar jam'iyya ta yi magana sabunta rajista, ba gaskiya ba ne. Gentlemen of the press, I am here in my capacity as a member of the National Executive Committee of the party, as caretaker Zonal Secretary Northwest of the party, of which I am the leader in Northwest today of the party APC. I am very much aware of going on in Zamfara. There are certain rumors credited to some leaders in Zamfara State that were unfortunate. We are not happy with them, and here on behalf of the party to clear the air on the purported registration exercise of our team members. I want to make it very clear to them that at no time did National Caretaker Committee of the party took a decision to effect that the registered members of the party should revalidate. The word revalidation was inserted by Senator Joe Okoye for reasons best known to him. And the position of the party is that there is nothing like re-registration. It's constitutional. Let him go through the constitution and find that what he did there was illegal, that insertion was against the constitution, and that he is on his own. The party is not to that position.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.